Idan ka raina inda kake. Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Aishanta mai gayu da kyau duk ta rame dalilin tunani da ta saka wa zuciyarta na mutumin da ya yi mata zarra. Ta ce, "Eh kina ji ma'aikata zai ɗauka, amma ai ku takardunku ba su kai inda ake buƙata ba ko?" Rauda da ke wanke tufafinta ta ce, "Mama, ai ba su faɗi girman takarda ba, ko zuwa muke mai yiwuwa mu dace." Da sauri Aishar da ke fushi da ita ta ce, "Yauwa sista, kin ga gama wankin mu je mu canzo envelope mu fara shiri tun yau. Idan Abba ya zo ya tofe mana su da addu'a ko Allah ya sa mu dace." Murmushi ta yi har cikin zuciyarta tana son ganin haƙoran yayarta tana farin ciki. A ranta ta yi addu'ar cewar, "Ya Allah, wannan soyayya da 'yar uwarta ke yi wa wannan bawa naka, kar ka jarabce ta da shi. Ya Allah, idan har mutumin arziki ne mutumin mutunci ne ka karkato da tunaninsa wajen 'yar uwarta, ka sa ya ganta da kansa ya so ta ya aure ta, idan kuwa ba malamuncinta ba ne Allah ka cire mata wannan zazzafar soyayya, ka saka mata ta malumancinta ya Ubangiji." Hakan kuwa aka yi. Sun yi shiga na mutunci atamfa da hijabi har ƙasa mai hannu, suka shiga adaidaita. Idan ka kalli fuskokinsu za ka karanci abu biyu ne. Rauda fuskar tana nuna tsantsar zulumi, ita kuwa Aisha tsantsar farin ciki. A gaskiya Rauda ta sare, hankalinta ya tashi, irin yadda ta hango tsaruwar ginin wannan kamfani, ko'ina kyamara ne da jami'an tsaro, sannan 'yan mata tsala-tsala sun bayyana da samari, kowa da takarda a hannunsa na neman aikin nan. Da wuya ka ga wani a wajen napep ta sauke shi, duk yawancinsu da motocinsu, wasu da mashin, ɗaya-ɗaya ne ake ajiyewa a juya, mutanen fa da ɗan yawansu. Da sauri Aisha ta damƙi hannunta suka zo shiga, suka miƙa wa masu tsaron ƙofar envelope ɗinsu. Sai dai abin da ya ba su mamaki, mata ne suka duba takardun suka ba su suka shige. Tafe suke suna bin hanyar da aka rubuta nan ne wajen ɗaukar ma'aikatan, har suka ƙaraso ƙofar wani gun da suka ga mutane a zazzaune, layi ne, don haka su ma suka bi layin. Sun ɗan jima a zaune kusa da wani namiji suke zaune, ya ishe su da yawan magana. Sai ga wata mata ta fito da irin kayan security a jikinta ta nufo wajensu. Abin mamaki tana ƙarasowa ta yi nuni da su Rauda ta ce ku mu je ko? Kallonta suka yi kafin suke kallon juna. Da mamaki suka kuma kallonta da idanuwanta ta yi musu sigina kafin ta juya. Da sauri Aisha ta damƙo hannun Rauda suka miƙe suka nufi ƙofar. Kafin ka shiga sai an caje ka da irin abin nan na caje mutane. Sai dai abin mamaki, waje kawai mutumin ya ba su hanya ko kallonsa bai yi ba suka shige. Gabansu ne ya yanke ya faɗi sakamakon ganin tsaruwar wannan waje. Cike da tsoro Rauda ta damƙe hannun Aisha, ta fara ƙoƙarin jan ta da su koma domin har ga Allah ita fa ta tsorata da irin dukiyar wajen nan. Haba, dole a saka tsaro irin haka, don kuwa abin ba na wasa ba ne. Turjewa Aisha ta yi ta ƙi ba ta goyon bayan su juya. A hankali ta ce, "Rauda ki natsu mana kina gani mu suke kallo." Ɗago da idanuwanta ta yi hakan ne kuwa su suke kallo. Mata ne guda uku, ba Bahausa a ciki, Larabawa biyu da Baturiya guda. A hankali suka ƙarasa suka miƙa takardunsu wa macen ta farko. Buɗe takardun ta yi cike da mamaki ta ɗago tana kallon su. Abin nan na ba ta mamaki. To amma waɗannan 'yan matan mai oga ne da ya umarci a ɗauke su aiki ko tambaya kar a yi musu. Angelina da take matsayin mai kula da ɓangaren gold tana ƙarawa ta tace takardunsu, ta kalli Basma cikin yaren Turanci ta ce, "Amma suna da kyau 'yan matan nan. Daman a nan Kano ma akwai 'yan mata masu kyau haka?" Kafin ta ba ta amsa abin da ke kunnayensu a marƙaye wanda aka haɗa su magana da Sudais ya ɗauki amon muryarsa cikin wannan maganar nasa marar sauti ya ce, "Ba abin da na saka ku kenan ba, na saka ku ne ku ɗauke su ba tare da kun yi musu wani dogon magana ba, don haka ita ramammen sosai ku saka ta a matsayin mai kula da harkar takardu ta kawo ofis ɗina, ita kuwa ɗayar ku kai ta wajen su Basma." Yana kai aya ya yi shiru ransa na tafarfasa, ya ji haushin Angelina, shi fa a gaskiya idan ya ga abin nasu hauka ne kan mata sai ya dakatar da su aikin nan. Cikin gaggawa aka bi umarninsu aka tafi da su kowacce aka nuna mata wajen da za tana aiki, sannan aka faɗa musu tun gobe za su fara. Farin cikin da suka shiga ya hana su tsayuwa, mamakin wannan sa'a tasu ta yau har ma su dasa ayar tambaya a hakan, amma abin da suka sani shi ne, Allah ne ya tsaya musu ko tambayoyi ba a yi musu ba, duk kuwa da irin ƙanƙantar takardunsu.
Bayan waɗanda ke tare da su du sun fi su da yanayin girman takardu da komai. Da matuƙar farin ciki suka dawo gida. Da gudu suka shige suna masu shaidawa mahaifiyarsu cewar an dace. Cike da farin ciki ta rungume su tana yi wa Allah godiya. Har ta hango ta ta warke duk da ba su sani ba aikin mai jimawa ne ko na ɗan lokaci. Ita kam tana fatan mai jimawar ne. Yana ajiye wayar ya kashe kwamfutarsa, ya jingina da kujerar ofis ɗinsa, yana sauke ajiyar zuciya. Tunani ya afka na irin taurin kan mata, a fili ya furta, "Ya Allah ka sa ta furta kalmar so, ita kam ba zan wulaƙanta ta ba, zan karɓi soyayyarta da gaggawa, zan adana ta a muhallin da soyayyar wata ba ta taɓa shiga ba. Mata ko da ba ki iya girki ba ni ina son ki a haka, sai dai ba zan taɓa iya furta miki ba, domin hakan ba ya cikin tsarin rayuwata." Yana gama tunaninsa ya miƙe ya fito ya shiga ya sauko ƙasa. A ƙafa ya shiga takawa yana mai jin sa cikin nishaɗi, domin ko ba komai ya san ya ƙara kusantowa kusa da mata. Yana shiga villa ɗinsa ya ɗauki mashin cikin mashinan masu tsaron ƙofar gidansa ya hau ya ƙarasa, domin ko a Saudiyya ginin gidan Sudais ba na wasan yaro ba ne. Khairat ce zaune saman kujera irin mai juyawar nan, tana shan madara da ta yi wa kauri kitif. Sallama ya yi mata, ta juyo tana amsawa ta saki murmushin da ya saka kumatunta girgiza, domin Khairat 'yar lukuta ce sosai, ga zaman guri ɗaya ga cin daɗi ga gari mai ni'ima mai tarin albarka. Hakan ya ƙara mata gudunmawa wajen ƙara busuwar jikinta ya ƙara yin luwai-luwai. Yana ƙarasowa ta miƙe ta ƙaraso wajensa, ta rungume shi ta ce, "Welcome Habibi." Murmushi ya saki ya ja hancinta ya ce, "Khairat, zaɓin mahaifiyata." Allah ɗayyib. Ita ma murmushi ta yi ta bi bayansa suka nufi ɗakinsa, domin yau aikinta ne ta taimaka masa ya shirya suka fito, don cin abincin rana, duk da har yamma ta yi. Suna gama cin abinci masu aiki suka kwashe suka shiga kimtsa wajen, su kuwa suka koma babban falon gidan suka zauna suka shiga hira. Humaira sarkin kishi, kai zuciyarta take nesa duk da ita a ganinta ta fi Khairat komai, amma tana jin haushi idan ta ga ba ya bambance tsakaninsu. Can cikin hira ya ce, "Ina son zan shiga Najeriya cikin satin nan na gaba, na ba ku zaɓi wacce take son zuwa ganin gida sai mu tafi, domin ina kyautata zaton wannan karon zan ɗan jima a Najeriya." Cike da mamaki Humaira ke kallonsa, a saninta Sudais ba ya son zaman Najeriya, don kuwa al'adun mutanen Saudiyya ta ɗaye zuciyarsa, amma abin mamaki a wannan shekarar yana yawan maganar Najeriya, ko dai kuma hankalinsa ya karkata can ne? Kai amma ita gaskiya ba za ta so hakan ba, don kuwa ƙasar nan ita ce daidai da wajen ta yi rayuwa. A hankali ta ce, "A'a, Najeriya da alama ta fara ƙwato 'yancinta, domin tana son dawo da alhajin ƙasarta ciki, ni ko dai can za mu koma da zama ne?" Sudais ya ɗan jima yana auna maganar Humaira, lalle gaskiya fa ta faɗa, kamar yana ƙara ƙaunar ƙasarsa fiye da da. Kallonta ya yi ya ce, "Ai ba abin mamaki ba ne don ɗan ƙasa ya koma ƙasarsa, maybe daman bai tsaya ya tantance daɗin ƙasar nasa ba ne sai na wata ƙasar." Tamkar ɓata bakinsa maganar ta fito, inda ya juya wajen Khairat ya shafa cikinta da ke ture tamkar mai ciki ya ce, "Khairat ko dai na yi ajiya a nan ne?" Khairat ta ɗago tana kallon sa sannan ta bi hannunsa ta saƙalo tana murmushi, domin kuwa ita kanta tana kokwanton ko ciki ne da ita, don kuwa ta cika kwaɗayi kwanakin nan, sannan ba ta ga period ɗinta ba. Cike da nuna farin ciki ta ce, "Ya Allah amin ya Rabbi." Da sauri Humaira ta kalle ta, ba ta san lokacin da ta miƙe ta yi ɓangarenta ba, kar zuciyarta ta buga. Kwanci tashi yau har satin su Rauda biyu da fara aiki a ƙarƙashin kamfanin Abaya and Gold na Alhaji Sudais. Yau ya kama Litinin, kamar kullum sun shirya da wuri. Yau koko kawai suka samu da Mama ta karɓo a gidan Lami ba ta riga ta fara tuyar ƙosan ba. Da gaggawa suka tari bas, domin kuɗin wajensu ba zai ishe su zuwa a napep ba. Suna zuwa wajen Magama 4 bas ta sauke su suka taka a ƙafa har wajen aikinsu. Suna tafe suna ɗan zantawa. Wannan kallon kan nasa ya fi a ƙirga da ya yi, domin kuwa jallabiyar da ya saka bugaggiyar jallabiya ce mai shegen tsada, ruwan fara ƙar. Ya ɗaura agogo ruwan ash colour, ya saka safa ash colour, ya saka takalminsa sau ciki. A hankali ya saka ɗan mataji ya gyara kansa, ya naɗaiɗaye shi ya ɗauko hiraminsa ya ɗora shi.
Yana gamawa Balarabe sak ya bayyana a gaban miro ɗin. A hankali ya lumshe idanuwansa yana mai roƙon Allah, Allah ya sa ya haɗu da mata, komai ya zo masa da sauƙi. Don kuwa irin yadda yake jin ta a zuciyarsa, kamar ya cire ya huta. Daman haka soyayyar take? Murmushi ya kuma saki ya fito ya zauna ya rubuta wa matansa cek, domin kowacce ta roƙi arzikin zuwa ta ga iyayenta ba zai hana su ba, domin shi mutum ne mai adalci. Yana gamawa ya fito kamar yadda ya saba ya shishiga ya gaisar da iyayensa da kakanninsa. Su Hafsa kuwa har sun tafi makaranta, don haka ya zo wajen motocinsa ya shiga suka ɗaga. Tun daga bakin ƙofa ya ga yadda duk suke ta kazar-kazar, kowa yana aikinsa ba sanya, domin kuwa oga na gari shi kuwa ba ya son wasa. A hankali ya buɗe motarsa ya fito daga motar. Ya tsaya yana kallon yadda ma'aikatansa suke gaishe shi, ya shiga ɗaga musu hannu, don kuwa idan ya ce amsawa zai yi to fa har ya yi ciwon baki. Cike da izza yake takawa yana kutsawa, har ya zo bakin corridor ɗin da zai sada shi da ofis ɗinsa, kamar ba sadauki ba ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Ajiyar zuciya ya saki, don kuwa ya tabbata hakan ba ya rasa nasaba da don zai haɗu da mata ne. Ƙofar ofis ɗin su Basma ya kafa wa ido, wato wajen da suke zama, wajen da nan suke wuni idan mai son harkar gwal ya zo su tafi su nuna masa ya zaɓi wanda yake so. A hankali ya nufi ƙofar, duk takunsa ɗaya sai gabansa ya faɗi, don bai san ko tana wajen ko ba ta nan ba. Har ya ɗora hannunsa a kan ƙofar ya ja ya tsaya, ya jinginar da kansa a jikin ƙofar yana sauraron yadda zuciyarsa ke bugawa, tamkar ta dira ta fito daga ƙirjinsa. A hankali ya furta, "Ya Allah, mai ke shirin faruwa da ni ne? Mai ke damuna ne? Mene ne hakan? Wai zan shiga wajen nan ne don na ga mace? Macen da bata san me nake ciki ba? Yarinyar da nake matsayin ubangidanta a wannan waje? Yarinyar da na tabbata na girme ta nesa ba kusa ba, na ce mata me? Ni bata taɓa shiga na yi wajen nan ba. Idan suka gan ni a yanzu ai dole su yi wa kansu tambaya. Ya Allah, duk na zama wani kala, dalilin wannan damuwa tawa." Da sauri ya sauke hannunsa ya juyo ya ga guard ɗinsa na tsaye, inda ya bar shi da wayoyinsa. Juyawa ya nufi ɓangaren ofis ɗinsa, yana mai jin kasala na ƙara rufe masa ilahirin jikinsa. Yana zuwa guard ɗinsa ya buɗe masa ƙofar gilas ɗin da ke ta walwali, ta sha guga. Ajiyar zuciya ya sauke ya lumshe idanuwansa ya yi addu'arsa kamar yadda ya saba kafin ya saka ƙafarsa waje. Ko da ɗakinsa ne sai ya yi addu'a yake shiga. Ƙafarsa na dama ya saka tare da lumshe ido, ya buɗe tar a kan ɗaiɗaiku manyan ma'aikatansa da duk suka juyo suna kallonsa, kafin suke fara miƙo masa gaisuwarsu ɗaya bayan ɗaya.